Wata gagarumar sanarwa, albishirinki, albishirinka, albishirinku, gabaki ɗayanku ku ara min kunnenku ga wata gagarumar sanarwa game da wato fitaccen shahararren mawaƙin nan na Hausa, wato wanda ake laƙabi da Kawu Ɗan Sarki, wato mawaƙin zamani wanda ya fice a wannan zamani musamman a shekarar 2022, wato mawaƙi Kawu Ɗan Sarki ya fitar da wata waƙarsa wato mai taken Allah Gyara, wato waƙar Kawu Ɗan Sarki mai taken Allah Gyara. Waƙa ce wanda daga cikinsa yake fitar ko kuma in ce yake bayyana wa al'umma da masoyansa da 'yan uwa da abokanan arziki da kuma mutanen da ke bibiyarsa akan harkar tasa ta waƙa, inda yake son sanar da mutane kan cewar a wannan waƙar tasa mai taken Allah Gyara. Waƙar da ya ƙunso batutuwa da kuma wato maganganu masu taɓa zuciya da kuma masu zaburar da matasa 'yan uwansa, ko kuma in ce zaburar da ke, zaburar da kai, zaburar da ku akan ka cika burinka na rayuwa. Wato idan dai ba za ku manta ba, Kawu Ɗan Sarki ya ce ya taso a cikin riga a cikin wannan waƙar tasa ta wato Allah Gyara. Ma'ana dai asalin Kawu Ɗan Sarki ba kowa ba ne wato face mutum ne ƙarami, amma kuma cikin ikon Allah da yake zuciyarsa ba kashashiya ba ce, ba karyayye ba ce. Da ya sa abin a ransa cikin ikon Allah gashi nan a yau kowa da kowa ya san shi. To wani abin mamakin da zai baku game da wato shi wannan Kawu Ɗan Sarkin. Idan dai ba za ku manta ba, a cikin wannan sabuwar waƙar tasa da ya fitar yana bayani akan cewar a da can baya ko da Hausa ma bai fiye ji ba. To kaga wannan zai ƙara wa matasanmu na wannan zamanin kaimi, ma'ana dai Kawu Ɗan Sarki ya kasance wato Bafulatani ne. To kuma cikin ikon Allah sai ya wato zama a cikin Hausawa ya sanya ya fara jin yarenmu na Hausa. Ana cikin wannan lamari ne Kawu Ɗan Sarki ya kasance yana sana'ar kafinta, wato a cikin wannan waƙa tasa ya bayyana hakan. Inda ya ce a da a can baya ba shi da sana'ar da ta wuce ta gumi, ta ƙarfi da kuma makamancin haka, inda ya bayyana sana'arsa ta kafinta a matsayin sana'arsa a wancan zamani. Cikin ikon Allah kuma a lokacin yana murɗa-murɗa da haɗa-haɗarsa a kan na ya ga ya zama mawaƙi, to fa zuciyarsa a wannan lokacin ba ta karye ba. Cikin ikon Allah Kawu Ɗan Sarki ya ci gaba da wato miƙa lamarinsa ga Allah, shi ne ma ya yi wa wato waƙar tasa akan taken cewar Allah Gyara. A lokacin da Kawu Ɗan Sarki yake wannan ƙangi wato na wato wahala ta rayuwa da murɗa-murɗa ta izan wani a rayuwa. Kar ku manta masu sauraro, akwai wato ayar tambaya game da wannan lamari na Kawu Ɗan Sarki. Duk da cewa Kawu Ɗan Sarki ya fito ba ɗan kowa ba, amma ba bai sare ba kuma bai kai zuciyarsa a gefe ya ce sai wani ya yi masa ba. Ya zare dantse da ƙarfi da ƙarfi ya tunkari wato rayuwa domin ya je ya gwagwarmaya daga cikin wannan gwagwarmaya tasa. Gashi nan kawo yanzu Kawu Ɗan Sarki Allah ya ɗaga darajarsa a duniya, duk da cewar a Afirka kuma da Najeriya inda sunan Kawu Ɗan Sarki ɗaiɗaiku ne bai yi ba. To jama'a, wannan darasi ne game da waƙa ta Kawu Ɗan Sarki. Ga masu son su ji wannan waƙa ta Kawu Ɗan Sarki, za mu ajiye musu link ɗin waƙar a ƙasan wato description. Sa'annan sai ku danna link ɗin domin ku je kan YouTube ɗin Kawu Ɗan Sarki ku ga wannan asalin waƙa. Muna godiya da kasancewa da mu a wannan tasha tamu. Wassalam.